يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa musulmai, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda muka haɗu a wannan farfajiya mai albarka, musamman a Dr. Muhammadu Bashir ibn Maulana a Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhuma, mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Bade, Alhaji Baba Gana Yurema, da mai girma kwamishina wanda yake wakiltar gwamnan mu na Yobe, da sauran dukkan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na nesa da na kusa, ina muna gaisuwa ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ‘yan uwa musulmai, shi wajen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wuri ne wanda abin da ake buƙata kawai ka samu kanka a wurin, ko baka ce komai ba, halartar wurin kaɗai ya ishe ka komai. Domin irin wannan haɗuwa ta bayin Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin irin wannan haɗuwa akwai mutumin da kayi ido huɗu da shi, to kai kakarka ta yanke saƙa. Akwai mutumin da in ka ji muryarsa kaɗai, a dalilin wannan Allah sai maka rahma, kamar yadda Sayyidi Muhammadu Nazifi yake faɗi a cikin Yaƙutatul Farida, yana cewa: liqa'u zawi sadiqin, liqa'u zawi sidiqin laqa'u ibadin. Gamuwa da bayin Allah na gaskiya to kamar caji ne ga baɗinin bawa. Bi ma'ana, haɗuwa da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaskiya kamar kana yi wa imaninka da zuciyarka caji ne. Misali, ka ɗauki wayar handset wannan ta hannu, mun sani cajinta yana sauka har ma ta yi shut down. To amma duk lokacin da aka sa ta a caji, cajinta zai ƙaru har ta samu full charge. Haka ne? To haka ne irin wannan haɗuwa, idan imani da soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi, idan aka haɗu da bayin Allah na gaskiya, sai wannan zuciya ta bawa ta samu cikakken caji a dalilin haɗuwa cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuma wani arifi yana cewa: mulaqatul ikhwani khairun min qira'ati al-awrad wal adhkar, لأن الأوراد والأذكار تقضى إذا فاتت، وملاقاة الإخوان لا تقضى. Gamuwa da bayin Allah, ‘yan uwa cikin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi ne mafi alheri akan karanta auradai da kuma azkarai. Yana nufin al'azkaru lazima ko al'auradu lazima. Ya ce da Allah al'auradu wal azkaru tuqda idza fatat, domin auradai irin lazimi da wazifa ana iya ramakon su idan har sun tsere. Wa mulaqatul ikhwani la tuqda, amma gamuwa da ƴan uwa na Allah idan ta tsere ba a iya ramakonta. Yanzu wannan zama namu, idan Allah bai kaddara maka halartarsa ba, gobe aka ce a zo a yi irin wannan zaman, to ba kowa za ka samu a wannan gurin ba, kuma ya riga ya tsere maka har abada, ka yi asararsa kenan. Saboda haka mutum ya tsinci kansa a wannan majalisi mai albarka kadai ya ishe shi alfahari da kuma cin riba a rayuwarsa, domin zai samu abin da karatunsa sai ya shekara 100 bai kai wannan gurin ba a dalilin albarkar zama na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙara sa zuciyar mumini ta samu sabaci a cikin imani, ya samu ƙarin yaƙini, ya samu ƙarin nutsuwa a cikin addininsa na musulunci. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana gaya masa cikin Alƙur'ani: wa kullum naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'ada. Allah ya ce: ya Rasulullahi, muna baka labaran annabawa gwargwadon abin da zai sa ka samu sabati da nutsuwa a cikin zuciyarka.
Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake da ƙarfin imani, ba wanda yake da imani irin na Annabi Muhammad. Domin malamai da suke fassara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin nan na Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, wanda manzon Allah ya rawaice shi daga wajen Ubangijinsa azza wa jal. A cikin hadisin Allah yana cewa: ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Allah yana cewa: ya ku bayina, da na farkon ku da na ƙarshen ku, da mutum ɗinku da aljan ɗinku, za su kasance akan mafi tsoron Allah, mafi tsoron Allah, wato za su kasance akan zuciya mafi tsoron Allah wani mutum daga cikinku, wannan tsoron Allah naku ba zai ƙara komai a cikin mulki na ba, in ji Allah. To malamai suka ce atqa qalbi rajulin wahidin minkum shi da zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk halittar Allah ba wanda ya kai manzon Allah tsoron Allah. Duk halittar Allah ba wanda ya kai manzon Allah ƙarfin imani. Domin malamai suka ce shi imani iri uku ne. Akwai imanin da kullum hauhawa yake, baya sauka. Akwai imanin da tun da Allah ya halicce shi haka yake a waje ɗaya, baya raguwa, baya ƙaruwa. Akwai imani wanda kuma wani lokaci yana ƙaruwa, wani lokaci yana raguwa. Suka ce shi imanin da yake kullum hauhawa yake, baya raguwa, shine imanin annabawa da manzanni. Su kullum a cikin ƙarin samun yaƙini suke da ƙarin imani. Duk lokacin da wani ibtila'i ya afka musu, Allah ya jarrabe su, sai ya ƙara musu imani da sabati. Kullum imanin annabawa hauhawa yake. Imanin da kullum yana guri ɗaya tunda Allah ya halicce shi, baya raguwa, baya ƙaruwa, shine imanin mala'iku. Su halitta ne, haka Allah ya halicce su da imaninsu, baya ƙaruwa, yana nan yadda Allah ya halicce shi kuma baya raguwa. Imani na uku wanda yana ƙaruwa yana raguwa shine imani na muminai. Duk lokacin da mutum ya ƙara ƙwazo na ayyukan alkhairi, to imaninsa sai ya dinga ƙaruwa. Lokacin kuma da ya sakaci ko ya faɗa sabon Allah, sai imaninsa ya dinga sauka yana raguwa. To a cikin wannan nau'o'in imani guda uku gaba ɗaya, idan ka dunkule su ka ɗauki mafi daraja, shi da imanin annabawa wanda kullum hauhawa yake yi. To ba wanda imaninsa ya kai irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da wannan ƙarfin imani da yaƙini na Annabi Muhammadu, idan wani abu ya faru, sai Allah ya saukar masa da wasu ayoyi da suke rarrashinsa, ake ba shi tarihin annaba da suka gabace shi. Ba don komai ba, Allah ya ce li nusabbita bihi fu'adaka, domin mu sanya sabati a cikin zuciyarka ya Rasulullah. To idan har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin ƙarfin imanin nan nasa da irin yaƙininsa da ubangijinsa, ana karanta masa tarihin annaba da suka gabace shi domin ya ƙara samun sabati, domin babu aula ai mu muka fi cancanta a karanta mana tarihin annabinmu domin mu ma mu ƙara samun yaƙini da sabati da imani. Shi yasa malamai suke shayar da mu tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan haɗuwa domin mu ƙara samun yaƙini da imani da sabati a cikin addininmu da kuma soyayyar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ne wanda yake zama ruhi a zuciyar mumini, yana zama abincin ruhin mumini, kamar yadda maulan mu Shekul Islam wa Sa'adul Alam yake cewa: mahabbatuhu qutul qulubi wa rahatu min al-hammi wal ahzan wa hukmu tarabu. Cewa ya ce mahabbatuhu, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qutul qulubi, shine abincin zukatan bayin Allah. Idan har jiki na ɗan adam yana buƙatar abinci da abubuwa masu gina jiki domin ya samu ƙarfi, dukkan wato gaɓoɓi na ɗan adam suna buƙatar ci da sha. Akwai abin da in ka ci zai ƙara ma ƙarfin gani, akwai abin da in ka ci zai ƙara ma ƙarfin ji, akwai abin da zai ƙara maka ƙwarin gaɓoɓi da ƙasusuwa a jikinka. To idan zuciya ta mumini Abinci yana ƙarfafa jiki na mumini, to ita zuciyar mumini abin da yake ƙarfafa ta shi ne son manzon Allah. Mahabbatu qutul qulubi, shine abincin zukatan bayin Allah. Wa rahatu min alhammi wal ahzan, kuma son manzon Allah samun hutu ne da dukkan wani bakin ciki da damuwa. Idan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi ta ratsa zuciya, to duk wani ibtila'i da zai afka wa bawa zai ga shi abu ne mai sauƙi, saboda Allah ya arzuta shi da son manzon Allah. Sannan shi wace wal hubbu muftaradu, kai sannan na manzon Allah ba wani abu ne abin farillantawa, dole ne, farilla ne in dai musulmi ne kawai ya yana son manzon Allah. To a irin wannan haɗuwa ta mu muke samun caji na soyayyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Saboda haka yan uwa, ba cika mu rage da surutu ba, saboda lokaci ya ja, kuma ga babban bakon mu yana zaune, ba za mu ɗau lokaci ba, za mu bashi abin magana domin ya shayar da mu irin tsarabar da ya zo mana da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.